Malam Mado, ka gaya mana gaskiyar al'amari dangane da matarka. Shin haƙiƙa ka zalunce ta wajen kuɗin abinci, kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru? Ku riƙa adalci, maza su rinka adalci ga matayensu. Iyaye su wanke yarinya tas, sun ci kashinta, sun ci fitsarinta, sun wanke ta tas, sun kawo maka ita. Haka aka kawo ta, haka ta zo? To ka gaya mana gaskiyar al'amari, idan kuma ka ƙi, kotun nan ta tanadi ma'aikata masu zafi, kuma duk mutumin da na kama da cewar zalunci aka yi binciken sa ya ƙi gayan gaskiya, a gane bayi da gaskiya, zan masa hukunci mai tsanani.
Ka tashi aka ce.
Kai, ca ne ka tashi.
A tsaye nake ranka.
Eh?
A hakan?
Kwarai kuwa.
To tsaya nan.
Iya mudin kenan?
Eh, a ranka daɗe. Shi kansa fa wannan, saboda yanda ka zace shi ba haka same shi ba. Shi kansa mu a dokan mu ta 'yan sanda, wannan criminal offense ne.
Offense in defense.
Offense in defense minister.
Minister.
Shi wannan shi yayi. Maka takarda.
Ai ne shi ne ku mai sauƙi ne.
Gaya muku alƙali yake alƙalin amma na buge. Alƙali
Uku cikin baka, lauje a cikin naɗi. Wannan kotu, wanda yake cin zalin matarsa zai iya biyan kuɗi ₦13,313, ko kuma ibada saniya ko rago guda shida, ko kuma tafi gidan waƙafi.
Allah ya baka nasara. Magana da ta faɗa kawai ƙarya ce.
Eh.
Gaskiya ne. An yi haka. Amma ina so kotu ta man afuwa.
Tare za ka biya ko kuma zuwa gidan yarin, wanne ne kake ganin za ka iya?
Allah ya baka nasara. Tunanin fita wannan kuɗin nake zan iya mafarki. Kuma ba na tunanin zan je gidan yarin nan, dan gidan yarin ma ba abin alkhairi ba ne ni a gurina.
Gaskiya insha Allah.
Ina nema kotu ta yi min afuwa a san da yadda za a yi anan. Ba zan iya ko ɗaya daga ciki ba.
A'a. To, Sakamakon taurin kai, kai
Malam Mado.
Komai baya saka Allah, lallai lamarinsa da illa, kun ga baya tsoron Allah.
alƙali Musa. Kai, sakin layi ya kai ya mafi sakin layi shida.
Wane shi alƙali Musa?
Alƙali ya yanke hukunci, wai ka ce kai ko ɗaya ma ba za ka yi ba.
Kai, abin da muke so da ke, wannan bawan Allah, na sake ki, zaki je gidana ki zauna.
Yallaɓai, ina da magana.
To, me magana ki?
Ni ba kawo shi ne don a raba auren nan, kawo shi ne don a sasanta mu. Ai na san zai daina in dai ya ji nasiha.
Ai ni kuma na raba, in ma ya koma daga baya cutar ki zai.
Allah.
Ranka daɗe, ita kuma ya za
Ita ka je zan sa shi ya je maga takarda ya je.
Ya haƙuri Dan Allah yallaɓai, kai haƙuri.
Ɗaukar shi, ɗaukar shi sabare shi mu je.
Ya haƙuri yalla.
Ya raba auren sunna, kuma shi dai aikwarto ne, gashi da haɗa bala'i, kuma sai fata na jaza'i.
Na ga har yanzu shiru baka ce in koma gida ba, kuma ganin ne har yanzu da aure na.
Ku kun fi son har abada ku yi ta zama a cikin wahala. Wahala ba ta ishe ku ba. Kina so ki nuna min cewa ni duk abin da nake ban sani ba.
Ai ganin ne har yanzu da aure na, kuma ni ina son mijina tunda bai sake ni ba. Dama zuwa ne kai mana sulhu.
Kin zo kin ka korafin mijinki cewar yana muzanta miki, yana wahalta ki. Na ji tausayinki, na ce to bari a keɓance ki, domin ni ba na wulaƙanta mata. Mata mutanenmu, ba na wulaƙanta mata.
Ni gaskiya ina son mijina, don Allah ka taimaka in koma wajensa.
Na dubi cewa ya kamata ki zama mutum. Yanzu keɓance ki ɗin nan da na yi, ki duba ki ga. Jiya nama sai da kika ture, hacca kike min a'a, na kawo miki nama, na kawo miki kifi, na kawo miki balangu tsiran koda. Hacca kike mai wannan, na ce a balangu ne tsiran koda.
Ni dai har yanzu ina son mijina, ko duniya za ka ban ina son sa.
Abu nake gaya miki tun da ke baki san mutuncin kanki ba. Duk abin da ake a rayuwa don a fitar da ku, a kuɓutar da ku, ba kwa gani?
Muna tare da mai ɗaki na, to sai aka ɗan samu ɗan matsala na harkar kuɗin cefane, sai ta kai ƙara. Ana gabatar da ni, aka tambaye ni, ce lallai na yi, amma ina nema kotu ta min alfarma. Sakamakon haka ya ce lallai lallai sai dai in rubuta takarda in saki matana. Na ce ba zan sake ta ba, ina son ta. Akan naƙi in sake ta, Ya ce to ya raba aure ni da ita. Aka rufe ni kwana 2. To bayan na fito na ga Allah ya baka nasara, na ga duk garin nan idan ba duk wani abu ne taso a garin nan, wane ne ya cancanta a je gurinsa a gaya mana sai kai. To shine na taho da gudu in gaya ma, ni dai alfarmar da nake roƙo idan Allah ya kashi dan a roƙe shi a damun da matata.
To, Alhaji Mado, wannan al'amari azimin. To amma kai kyan kai. A gaskiya da ma ni ne mutum na farko da ya kamata ka zo da wannan korafi. To amma fa inda gizo yake sakasa, mutanen nan alƙali ne shi mai cikakken iko. Ai idan ka nuna maka ina da 'yan sanda, ina da mai rubutu na alƙalanci a kotu, cikakken iko gare shi. Abun nan ni kaina ya shirke tunani na dalili matsayina na mai gari akwai inda hurumi na yake, amma wani hurumin ya wuce nawa. To don haka ni matakin da zan ɗauka mataki ne wanda in an dace an yi sa'a to a yi nasara, amma in ba a yi nasara ba to haƙuri ya kama ka dole. Kuma kaga Alhaji Mado, wannan shine ake cewa kar Allah ya kawo ranar yabo. Lokacin da ka zo wancan karo akan maganar fa babu abin da ban gaya maka ba. Na yi maka nasiha, na nuna ma daidai inda ya kamata ka bi don ka zama lafiya da matarka. To amma kaga da ka bijire haka ta same ka. To wannan lokacin da ka kuma shine ake gudu. To amma duk da haka ni matsayina dama na jibanta al'amarin al'ummata ne. Zan iya ƙoƙari ko dai Allah ya kawo su nan ko ni Allah kai ne je mu same su, zan iya ƙoƙari na a dawo da matarka.
Kai. Wato kai.
Alƙalin goge baya ƙaunar Allah, alƙalin banza a bashi da tsoron Allah. Gashi nan ya danno ku gaya masa alƙali ne. Alƙalin banza kuma shi alƙalin mugu ne. Ya raba auren sunna kuma shi dai aikwar
Ya Allah. Ban gane. Ni na ka tuzo hakan
A ba ta zuzu ba ne ake.
gashi da hadda bala'i
wallahi na ka tuzo.
Ka daina irin wannan magana.
Kaga
Gashi kuwa.
fatar jaza'i.
ban gane ba gane ba, ta za ka yi ba mu gane me yake nufi.
Ai ba mu gane ba.
Ya kake irin wannan?
Ban gane ya nake da wani.
To dole irin wannan rayuwa ba sai an ɗebi shariyar kamfani ba?
Shari'a kamfanin banza, shari'a kamfanin wofi ke tana
A?
Kai kai Musa, kai Musa.
wurin gaya ma. Ko mu za ka mai da mu kuɗin boko ne.
Musa, wallahi tallahi bari in gaya maka wani abu.
Kai, kar mu ɗauka.
Kaga
Alƙalin kake wa haka? Alƙali za a yi wa haka?
Kai, kai, mu karatun lauyan ma mun yi shi da gaske.
To,
Ba kai da muka nace mun je kana yi ka ba.
to,
Dan kan samu mun naɗa ka, ba fa mu iya kai ba.
to ka cire ni ma.
Mun cire ka. Na wani kuɗin mu.
Na ƙi na raba.
Idan ban tona maka asiri ba, To shi ke.
To ka tona kanka dai asiri kai. Ni ma an ka tona ba yan tona ba?
Musa, dan aje mu
Kana yi inai?
Rike maka.
kamar ya ka bar shi shi ya riƙe.
Wayo din riƙe maka.
Da ka naɗa ni a kwance ni man.
To kaga ni kaga a
A'a. Kare fa ba zai ci kare ba wallahi sai dai yage-yagen juna.
maga takarda, maga takarda.
A to yau zai ci. Eh?
An isa arenan hankali. Ce gaskiya ka ba shi ya riƙe ma dan iya.
Ka riƙe nan.
Bi babu.
Ai ba komai haba, kuma ni da kai ai ɗaya ne. Eh, ina dan Allah dan annabi riƙe.
A kawai ka bar shi kawai.
Rike, riƙe idan dan Allah.
Dan Allah dan annabi riƙe.
Dan tunda ya ce dan Allah.
A kai ka riƙe mai. Ni ba naka a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sarkin gida ne.
To.
Wai
Na shigo.
A'a muna zuwa.
A
ko shanu 46 muna zuwa. Ko shanu 46.
Banda waiwaye. Ba alƙali komai ka yanke tayan. Rai kuwa.
Kun gaya masa alƙali yake alƙali Musa fasiga ya ɓata masa aiki. Hukunci dole a yi masa. Na gaya muku alƙali yake alƙalin amma fa na buge. Alƙali Musa.
Takarda.
Eh?
Ya na ga waje kamar an yi shara.
Shi ne nake gani abin yana bani mamaki.
Abin da nake so da kai shine bayani na da nake so na yi a gare ka, ku kuma ku ji, kuna rubutawa. Ina so in san cewar da wannan garken da garken gidan mai gari, in san awakai guda nawa ne, shanu guda nawa ne, tumakai guda nawa ne, in san adadin kaji har da kwaikwayensu guda nawa ne.
Wonderful, abun mamaki.
Allah ya baka yaro, Allah ya taimake ka. Na lasafta waɗannan awaki tumakan nan guda 10 ne. Sannan akwai awakin nan su ma guda 10 ne. Sannan muna da shanu 10. Kaji guda 20 ne, na lasafta su haka.
Kai, kar ka mai da mu, kar ka mai da mu da ba su je makaranta ba. Kar ka mai da mu jahili, mun samu da muke yi. Littafi ya nuna 12 ne.
Haka ne, zan kai daɗe, Allah ya taimake ka. Tunawa na yi bibiyan sai na ware su daban, su ba a wannan rigar suke ba. Na ware su can wajen gari saboda kar su kamu da mashashara. Wa'annan numfashin wa'annan ya fi na wa'ancan ƙarfi.
Ka ganka? Ka fito kai mana zance na gaskiya. In ba haka ba wallahi zan yi binni da kai. Ya mutsa ka, in cakwalkwala ka saboda kayo wa malam ƙarya.
Wallahi ranka ya daɗe, haka ai ka san bakin da baya kwata maye ne. Wallahi bakin da baya kwata maye ne.
Rubuta mana wannan, rubuta mana wannan. Ka sa mun bakin da baya kwata maye ne.
Wannan ai zagi ne.
A'a, nufi na bakin da ba
Ka rubuta.
Yayi zagi, yayi zagi.
A'a, wallahi ba zagi ne ba. Bakin da baya faɗa ba daidai ba.
Kana rubuta?
Uban da duk baya faɗa ba daidai ba, to maye ne. Sakin layi na farko, rufewar kota da buɗewar magirbi.
A magatakarda.
Eh?
Allah ya mun afuwa. Allah taimaki malam. Ko za a bani dama in suburbuɗi sarkin gida?
Duk wannan abin da ka gani muna yi ba mu za mu ci ba. Mu ba mu gina a cin haramun ba. Ba mu ginu a kan rashin gaskiya ba. Wannan alƙalanci da muke muna yin sa ne don al'umma.
A to.
In ma mutum bai yi bayani a nan ba, zai yi bayani a inda ba kowa.
Gaskiya ne ranka.
Saboda haka in mun tara mu ma zuwa muke mu je mu zuba su a aljihun gwamnati.
Gaskiya ne.
Gwamnati muke wahalta, muke wahalta al'umma.
Wannan criminal ne a cikin aikinmu, yana cikin criminal offense. Criminal offense.
And the physical environment.
No?
And the physical environment.
H education.
And the People Redemption Party.
H education.
People Redemption Party and you.
People Redemption Party. Wajen da aka rufe kwano ba a sa masa silin ba.
Shine physical environment.
Shine physical environment.
Physical environment.
Accommodation feeding.
Categorically
Subject.
adventure.
Subject.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.